Haka ba dalilin da zai saka zo ka dinga kashe mutane ba bai gare ba dalili. Da zaka duba Najeriya yadda ta zama kwata na zubar da jinanan musulmi. Duk wannan abin da yake faruwa gashi nan duk ba mu gama ba, bata ishe mu ba, a gayyato mana wasu makiyan mu su zo kuma da suna za su taimake mu, su ƙara kwashe mana dukiyar ƙasa, su watsa mu, su sake jefa mana cikin bala'i. Wata ƙasa wai Faransa, me muke da ita? A mu da bala'in da muke ji da kanmu da shi, a mu da musibar da ta dame mu. Yanzu babu yanda za a wayi gari a Najeriya 'yan ta'adda ba su kashe musulmai ba. Haka ake zubar da jinanan musulmi a Zamfara, a Sokoto, a Katsina. Haka ake abubuwa. Duk ga su nan wa'inda aka ba su amana sun dawo Abuja sun tare, suna zaune abunsu. Daga nan ne suke ba da umarni. Tunda aka je aka gama buyagi, aka gama far lokaci guda, an ce an je an tare a jihar Zamfara, ba za a dawo ba ko Sokoto dai ma sai an kashe Bello Turji. An kashe shi? Da duk da dai ba mu ji labarin shi ba kwana biyu, amma dai ba mu sani ba ko an kashe shi. Amma dai fa sun dawo ba a gama yaƙin ba. Sun dawo ba a gama yaƙin ba. Although dai da akwai masu ƙoƙarin gaske a cikin su, Allah ya taimake su. Akwai wanda da gaske suke, suna so ne Allah ya taimake su a kawo ƙarshen wannan zubar da jinin, a kawo ƙarshen wannan ta'addancin. Kuma bisa ga alama ana nasara. Sai ka ɗan ji kwana biyu ka ɗan ji shiru, amma fa ana yi, ba ba a yi ba. Ana yi, duk da mutane kuma alhamdulillah su kuma suna ɗaukan matakan kare kansu. Ba su zauna kamar yadda suke zama da a dinga kashe su kamar kiyashi ba. To ka duba wanda suke wannan ta'addancin duk musulmi ne. To na rasa wace irin musuluncin suke yi. Ku kashe ƴan uwanku musulmi, ku zubar da jinanansu, ku kora mata da yara, ku raba su da gidajensu. Me dalili? Wannan duka abu ne wanda ya yada a Najeriya. Kowa kuma yana kallon sa ya shiru. Babu wani mataki da ya kamata ya ɗauka don kawo ƙarshen abu. So kaga akwai buƙata masu irin wannan abin su sani cewa akwai ran da za su tsaya gaban Allah da duk wanda suka kashe. Duk wanda ake kashe za gaba laifin da ya yi. Kuma wannan abin da kage a gani ana ta yaudara mutane, rikicin Fulani ne da Hausa, ƙarya ce. Ni na ce ma ƙarya ce. Saboda yanzu abin ma ba haka ba ne. Yanzu akwai abokin mu Malam Abdurrahman Azamfari a nan shi limamin Abatuwa, ba Fulatani ne gaba da bayansa, zuriyan ba Fulatani ne. Ƴan uwansa sai da aka kwashi wajen guda 10 duk Fulani ne, aka kidnapping nasu. To shi kuma wannan wane ne? Kuma wanda suka yi hakan Fulani ne ƴan uwansu. Wannan fitinar ba bata ba kowa ba. Akwai ƙaninsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, haka aka ɗauke shi aka je aka kai shi daji. Bayan an kai kuɗin fansa suka kashe shi, sannan ma suka hana gawar a can ya riɓe, a can ya lalace. Ƙaninsa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Bayan wannan kuma suka zo suka ƙara kwashe mutane wajen 10 a cikin ƴan uwansa, kuma duk Fulani ne, kuma masu haka ƴan Fulani ne. To kaga batun magana a zo a dinga dama mutane batun magana cewa rikici Fulani ne da kaza, ba haka ba ne. Wannan ƴan ta'adda ne kawai suke abubuwan da suka ga dama, wanda ya kamata kuma a taka musu birki. Muna buƙatar Najeriya ta zauna lafiya. Wallahi in Allah ya zaunar da Arewa lafiya, arzikin da Allah zai mana ba ƙarami ba ne. So amma me, kamar yadda Dr. Gumi ya faɗa ne, ya ce dukka duka wanda suka hana Najeriya zama lafiya, wallahi ba su wuce mutane 10,000 ba, suka hana mutane wajen miliyan 200 da wani abu zama lafiya. Duk mutanen da ba su wuce 10,000 ba. Wannan sawa'un cikin 'yan siyasa, cikin 'yan kasuwa, cikin kuma waye, duka ga suna. Al'amarin ne gashi nan daga wannan sai wannan. To idan ka ce a'a wane yana da hannu a cikin wannan al'amari, to waɗanda suka wuce ma fa ba su ne kuma yanzu ba. Tunda waɗanda suka riƙe tsaron, suka riƙe abubuwa a mulkin Buhari su ne yanzu, ba su ba ne. To su ma wannan ɗin na kasa gane. To jawabin gaba ɗaya sai ka rasa ta ina zaka ɗauko shi. Al'amari ne wanda sai an dage da addu'a, kuma sai mun dage da mayar da hankali da faɗa wa shugabanni gaskiya keke da keke. Ba magana ta political statement ta neman kuɗi a hannunsu ba, magana ce ta ka gyara kuma ka yi abin da ya dace. Kuɗin ka ba mu damu da shi ba, ko ka ba mu ko ka ba mu, amma muna so Arewa ta zauna wa lafiya. Muna so mutane su yi noma, muna so mutane su yi karatu, su yi ilimi, a samu arzikin da Allah ya ba mu mu iya dogaro da ita mace da kanmu. Amma ka duba yanzu Najeriya da me ta dogara? Da kudancin Najeriya ta dogara. Ba abin da yanzu Arewa take ta dogara da shi. Yasa ga yana ta muku ana ta mana gori. Ana ta mana gori. Ci ma zaune ne ku, ba abin da kuke taimakawa da sai dai ku zo ku in an yi budget a ba ku naku ka san ku tafi. Wannan ko kunya ba sa ji.
Wannan ita ce abin da ake musu a kodayaushe. Ko kunya ba sa ji. Shikenan an ba ku kuɗi ku zo ku sa manyan rigora ku zo nan Abuja ku tare. Amma me ke tafiya a jihar ku babu. To wannan yana daga cikin cin amana da mutane da dama suke game da al'umma. Amma Allah yana nan a ina? A madakata. Inna rabbaka labir mirsad. Amana ce Allah ya ba mu. Ko malamai ku faɗa musu gaskiya. Bai yiwuwa a ce wai kai kana faɗa wa shugaba gaskiya kuma wai yana baka kuɗi kana mai aiki wai da saboda wai kaza. To wannan wace gaskiya ce? Wace gaskiya ce wannan da shugaba zai ɗauki kuɗi ya baka? Da sunan cewa wai a'a ka taimake shi akan kaza, wanne zaka taimake shi akan? Kana yaudaran kanka ne. To saboda haka suke cewa kaga yanzu wannan an yi shi ne dan kiyaye jini. Wasani abu nabi shine min mubihatid damul muslim, shine a kiyaye jinin musulmi. Alqisasun nafs bin nafs, shine duk wanda ya kashe rai a kashe shi. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl. Allah ya ce an-nafsu bin nafsi, wanda ya kashe al-hurru bil hurri, ba da da da, in da ya kashe da a kashe shi shi ma. Wal abd bil abd, in bawa ya kisa shi ma ya kashe bawa dan uwan shi ma a kashe shi. Wal unsa bil unsa, hakan mace in ta kashe yar uwanta mace ita ma wa a kashe ta. Shine doka ta addinin musulunci. Me yasa aka yi wannan? To dalili saboda a kiyaye nan gaba in kaga kayi an kashe ka, to ba za ka yadda wani na gaba ba zai yi ba shi ma. Amma duk wanda ya ga yayi kisa aka ƙyale shi, to gobe ma zai wa zai yi. Yanzu kama abu Misira ne abin da wani ya faru, abin da duk wanda ya ga bidiyon zai ga abin tausayi a cikinsa. Da ne ya kashe mahaifiyarsa mai shekara 50 kuma mahaddaciyar Qur'ani. Duk wanda ya gani, ka duba alƙalin yadda ya tashi zai mishi hukunci, sai da ya karanto masa ayoyin birrul walidaini. Kuma dalilin da yasa ɗan ya kashe uwar, sun haɗa baki ne da budurwan shi suka kashe mahaifiyar. Mahaifiyar fa mahaddaciyar Qur'ani ne, shekaran ta 50 tana karantar da al'umma. Ɗan nan ya je in gaya maka ya shaƙe ta, sai da ta yi minti 20 tana shure-shure, yana kallon uwa idan uwa tana kallon idansa. Ka duba rashin imani mana. Wanda wannan ko afin aka ce maka ai wannan ba za ka ce wannan labari ne aka kirkira, amma ɗan adam zai iya yin wannan a wannan rayuwar da muke ciki. Saboda wai mahaifiyar ta nuna ba ta son ya ba ta son shi da yarinya, saboda yarinya mutum ya banza ne, suka haɗa baki da yarinya suka kashe uwar. Alkali ya ce haka, ya ce uwarka ta ɗauke ka a cikin ta shekaru watanni 12, wata tara, wata tara tana ɗauke da kai, ta haife ka, ta yi training ɗinka, sannan ta zo na ta haddace Qur'ani tana karantar da ɗalibai, sannan ka zo ka kashe ta. Kuma ka san abin da Allah ya faɗa game da cewa wasainal insana bi walidayhi ihsana. To yanzu wannan fa zanubin kadai ya isa ya jefa mutanen duniya cikin bala'i. Saboda shi matsalar zunubi a kashe wani wanda bai je bai gani ba, a zubar da jininsa kuma a kasa yin wani abu. To yanzu kaga da yake su gwamnati ce mai sani ya kamata, za su kashe shi, za su mai hukunci. Yasa kafin a kai ga mai hukuncin sai ake karanto mishi ga abin da Ubangiji ya ce game da iyaye, kuma ga dokar da ka saba ta Allah. Ma'ana kaga a nan liyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyinatin. Yanzu wannan idan aka kashe shi, to kaga akalla zaka samu mutane mujrimai irinsa guda 100 za su ji tsoron aikata aiki irin nashi, don su sun san za su bi shi. Amma a Najeriya abin da yasa kake ganin rai yayi arha, kuna fara cacan baki da mutum sai ga mutum ya ɗauko wuka yana nema ya jaka maka. Me yake nufi? Yana sanin cewa ko da ya kashe ka ba za a kashe shi ba. A garin nan akwai wani yaro da ya kashe mutane sun kai uku, amma yana mai tabbatar muku sai da iyayensa suka shiga suka fito, sai da aka fito da yaron nan. Yanzu yaron nan ya yi fili. Mutanen da ya kashe sun kai uku a garin nan. To yanzu wannan idan ya zo na farko in ya ƙara kisa abin mamaki ne. Kuma ni na da labari tun shekara 1 da ya wuce ko shi kusan shekara 2, ɗaya daga cikin manyan garin nan, ɗaya daga cikin wasu daga cikin manyan garin da ya same ni ke cewa iyayen shi haka suka zo har gida suna roƙon shi ya sa musu hannu ya shiga masa gaba a fito musu da yaron su da ya kashe ran mutane. Ya ce in na sa hannu mai yiwuwa in yaron ya fito ni zai fara kashewa. Ya ji ba da ni ba. Amma a kwanan nan na ji labarin yaron ya yi firi. Ya yi firi. Sun je sun fito da shi bayan ya salwantar a wannan fa Najeriya kenan. Najeriya kenan. To ya za a yi wani nan gaba ya ji shakkan kashe wani shi ma? Ko giwan wake ka sha kasancewa in ka yi kisa za a kashe ka, ba za ka yi kisa ba.
Amma yanzu fa abu kaɗan yanzu in ya haɗa ka husuma da mutum, sai a ɗauko wuƙa, sai a ɗauko adda. Idan bakanike ne sai ya ɗauko star sai ya caka maka. A tare ka a hanya, in kai dan a caɓa ne a buga ma guduma, a ɗauki abubuwanka a tafi. A yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Me dalili? Saboda a Najeriya in ka yi ba wanda zai hukunta ka, ba wanda zai kashe ka, wan nafsu bin nafs, ƙyale ka za a yi. Shikenan sai dai ka je gidan yari, in ka yi shekara 2 zuwa 3 shikenan a zo a belin ka a sake ka. Wace irin ƙasa ce mana kirki rayuwa cikin ta? Ka gaya min jinanan mutanen nan da ya zuba zai bari mu zauna lafiya? Ba su ji ba, ba su gani ba, a kashe su, kuma wanda ya kisan yana yawo. To ya za a yi wane ya gane cewa shi yasa ai musulunci, a musulunci idan mutane 10 suka taru suka kashe mutum ɗaya, to duk mutane 10 za kashe. Domin me yiwuwa idan an kashe su ɗin, mutum ɗaya da ya kisa aka kashe shi, dalilinsa za a iya sebar rayukan mutane 10,000. Yanzu misali a ce kamar irin su wayannan Bello Turji, a ce an kama ɗaya daga cikinsu, za an kamo shi a zo a saka shi a talabijin. Ka san da Najeriya ma fa haka ake yi. In za a yi hukunci wala da haka ake yi. Muna ganin bidiyoyin duk baya. Amma yanzu ana fara za a ce me human rights su ce kai ka duk ɗan iska fa. Sadda su suka yi ta'addancin ba maganar human rights, amma a sadda za a hukunta su to nan akwai maganar wa? Sai a ce human rights, human rights ta ce kaza, ta ce kaza. Da wannan abin ake yakan mu. Shi sa gashi nan mutane yan ta'adda sun yi firi. Kowa wani ne dan uwana ya fito, wani dan uwanmu ne da ya je prison, wani laifi ne da ya kai shi prison. Kawai yana fitowa kawai sai ya ga a'a wani a daure, an daure shi. Sai ce shi kuma wannan fa? Sai aka ce wannan babanka ne. Sai ce kamar ya babana? Babanka ne a laifi, shi haurwa katanga yayi ya sata a prison nan, aka kama shi. To kaga Najeriya ya ana ɗauka abubuwa da muhimmanci, ta yaya za a ce mutum zai hau katanga ya shigo prison zai yi sata? Kuma aka yi sa'a kama shi. To saboda haka idan ana so a zauna lafiya, wallahi sai an bi dokan Allah. Wallahi sai an dinga hukunta masu laifi. Yanzu ko corruption ɗin da kaga ana yi, kowa in ya zo ya saci dukiyar gwamnati. Ai da ana irin ta China wanda ya sata, ai akwai mutanen da ka san sata akwai ta hauka a cikin ta. A ce ana hukunta su ta fuskan ma ko ba kisa ake musu ba, a ce idan an kama mutum ya saci biliyan 1 kawai za a mai ɗaurin rai da rai. Dan Allah za su yi? Wallahi ba za su yi ba. To saboda haka a wannan mataki akwai abin tsoro cikin shugabanninmu. Najeriya dai idan kaga ta gyaru sai ran da aka samu wanda za su yi gyaran da gaske. Amma ba irin wayannan 'yan siyasan ba. Wayannan kuɗin su suka zo nema, an suka tashi suka kwashi abin da suka kwasa su ƙara gaba, su tura nasu kuma ya ci zaɓe. Shikenan ya zama yaran su kuma sai abin da kuma suka ce. Haka ake a Najeriya. Sai ran da aka zo aka waye gari ba mutanen da za su yi shugabanci a Najeriya ba su da alaka da kowa a Najeriya, Allah ya kawo su, sannan za a samu wa. Amma duk wanda zai zo ya shugabanci sai ya je wajen wani ya samu hannu, kuma babban ɓarawo ne. Ya aka yi idan ya zama shugaba zai kama shi bayan shi ya goya mai baya ya zama shugaba? Ai baka isa ba wallahi. To shi yasa addu'ar mu duk ran da Allah ya tashi kawo gyara, Allah ta'ala ka kawo mana mutanen kirki, ya zama ba su da alaƙa da kowa, wannan jundun nemin junudillahi, da yadda kowa zai dandana kudarsa, duk wani mara gaskiya sai ya ɓoye. Fatan da muke kenan. Amma wannan political waye waye wannan haka za ku je ku ta lallaba kuna zaba ana gwamnati da yau dai ana ta addu'a da Allah ya dai kuɓutar da mu. Wannan shi ne ya muke da lokaci.